الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mitarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, 5 da watan Rabi'in al-Awwal, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 8 da watan tara miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Kamar yadda aka saba a kowace rana mai kamar yau ta yau a wannan lokacin, tsakanin sallar magaruba da sallar isha'i, muna gabatar da karatu na matnar risala na Abi Zaid al-Qayrawani alaihi rahmatullah a wannan masallacin na Annuru da yake wannan unguwa ta Maboyar Amare a ƙasaitaccen wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan kuma shine darasi na tara a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci. Za mu tashi maganar malam da yake cewa babu ma yajibu minhu alwudu'u wal ghusl. Babi na biyu bayan karatun aqida, babi ne da yake bayani akan abun da yake sanya, yake jayo wanka ko arwalla ya zamanto wajibi. Abun da idan ya same ka ɗaya daga cikin su, wajibi ne ko kayi wanka ko kuma kayi arwalla. Akwai ababen da idan suka faru da mutum, arwalla ta wadatar masa. Akwai wasu ababen da kuma idan suka faru da mutum, arwallan ba ta isa kadai, sai ya hada da wanka. To wannan shine karatun da za mu yi in Allah ya yarda. Malati alwudu yajibu lima yakhruju min ahad almakhrajain. Idan ka ce alwudu, arwalla, to jama'a, mecece arwalla? Kalmar alwudu da larabci, alwudu da larabci ana nihin tsarkakewa ko kuma tsafta, ana nihin tsafta ko tsarkakewa. Amma a shari'a, arwalla shine tsarkake wasu gabobi ke bantattu da ruwa akan yanayi da ya dace da aka karantar da mu. Wannan shine arwalla, mutum ya tsaftace kansa, ya tsaftace gabobinsa, wasu gabobi ke bantattu da ruwa ta hanyar da ta dace da shari'a. To malaci alwudu yajibu lima yakhruju min ahad al-makhrajayn. Arwalla tana zamantowa wajibi da wanda ɗaya daga cikin ababe guda biyu suka faru da shi, abin da ke fita ta dubura ko abin da ke fita ta gabansa ya faru da shi. Ma'ana, idan mutum ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu, akwai wasu mafita na ƙazanta guda biyu waɗan Annabi Adam, akwai mafita ta dubura kuma akwai ta gabansa. To idan wani abu daga cikin ƙazanta ya fita daga wannan wurin, to ba shakka arwalla ta zamanto wajibi gare sa. Malace min baulin, na fitsari. Idan mutum wani abu ya same sa na fitsari, idan wani abu ya fita ga mutum na fitsari, aw gha'itin, ko kuma na bayan gida, bayan gari, aw rihin, ko iska, to wannan duka abun mutum zai arwalla ne. Da malai ke cewa makhrajaini, sai malam ya iyakance duk abin da zai fita wanda ba wa'annan ba.
To baya daga cikin abin da ke kare arwalla. Da farin bawali, da biyu bayan gida, na uku iska. Idan ɗaya daga cikin wa'annan abu guda uku suka fasa ne ka, to arwalla ta zan wajibi gare ka. In za ka yi ibada dole sai ka yi arwalla. Aw lima yakhruju min adh-dhakri, ko abin da yake fitowa daga gaban namiji, min madhi, da na daga madhi. Me ma'anar mazi? Idan aka ce madhi jama'a, malam zai zo mana baya ce huwa ma'un abyadun raqiqun yakhruju inda al-ladhat bil in'abi inda al-mula'abati aw at-tadhkar. Mani mazi shine wasu ruwa ne suke fita a gaban namiji ko gaban diya mace. Wa'annan ruwa raqiq, marar kabri ne, saka saka suke, ba sa da kabri, shine ma'anar raqiq. Suna fitowa ne inda ladhati, a wajen a yayin da mutum ya ji daɗi ta hanyar shawa, bil in'ad, ta miƙewar gaba. Idan mutum al'aurarsa ta miƙe ɗa namiji, to yana jayo mazi ya fita. To idan maziyin ya fita, to za mu zo mu ga hukuncinsa. Ko kuma a'a, indal mula'aba, ko kuma wajen wasa, mace ai mata wasa ko namiji yau mace wasa, awi tadhkar, ko kuma tunani, mutum ya dinga tuna abin da yake faruwa da shi da matarsa har ya kai ya fitar da wa'annan ruwan, ko kuma a'a, hira ce yake yi da yariya ta wayar salula, matarsa ce ko ma wace iri ce dai, in har firar ta tsimasa wannan ruwan suka fita, to su ake cewa mazi. Ina fatar mu fahimta. To shigun mazi idan ya fito wa ɗa namiji, to zai wanke ma a gasli zakari kullihi minhu, to zai wanke zakarinsa gaba ɗaya, zai wanke al'aurarsa baki da dalilin fitar wannan abu. Saɓanin bawali, idan mutum ya yi bawali, to zai wanke daidai kaciyar ne. Ku lura da kifa, idan mutum ya yi bawali zai wanke daidai kaciyar ne, amma idan mutum mazi ya fitar masa, to zai wanke zakarin ne gaba ɗaya. Mun fahimci bambancin yanzu? Masha Allah. To me yake kawo fitar mazi? Shine sai malam ya ba mu, sai ya kai muna, ya ce inda ladda, abinda ke kashi shine jin daɗi. Jiyar da namiji daɗi ko jiyar da mace daɗi da bata kai saduwa ba, tana sanya namiji ya fitar da mazi. Sai ce ta hanyar miƙe gabansa, ko kuma wajen wasanni, ko kuma wajen tunani, ko fiyar makamantan wannan. Sai ce wa ammal wadi, amma wadi fa huwa ma'un abyadun. Yace su shi wadi wasu irin ruwa ne ai farare, khathir yakhruju bi ithri al-bawl, ruwa ne wanda suke zagan su kawai ba wasu ruwan ba, ruwa na kazanta, ruwa na masu ƙarni, masu wari da suke fitowa bayan bawali. Su ruwa ne suke fitowa bayan in mutum ya yi da bawalinsa sai suke zo masa. Sai ce yajibu minhu ma yajibu min al-bawli. To shi wannan ruwan in suka fita ba hukuncin mazi ba ne, a'a, abunda yake da shine za mutum zai wanke daidai kaciyar ne, kamar da kasan in bawali kai zaka wanke daidai kaciyar ne. Wa ammal mani, amma kuma mani fa huwa al-ma'u ad-dafiq, da mazi da wadi idan suka fito waɗannan ɗa namiji ko ɗiya mace, abinda zai kawai shine ya wanke wannan wurin sai ya je ya arwalla, ya halitta masa yin sallah da komi da komi. To amma shi gogar mani, wa ammal mani fa huwa al-ma'u ad-dafiq alladhi yakhruju min al-ladhati al-kubra bil jima'i, sai ce ra'ihatuhu ka ra'ihati at-tala'i. Malaci shi mani wasu ruwa ne al-ma'u ad-dafiq, ruwa ne masu yamki, masu kabri. Mun fahimta, ruwa ne masu kabri, alladhi yakhruju 'inda al-ladhati al-kubra, da suke fitowa ɗa namiji ko ɗiya mace wajen jin daɗi wanda yake babba, bil jima'i, ta hanyar jima'i. Shin mutum zai iya mani zai iya fito masa bai sadu ba?
Kware da gaske. Akwai wanda yana da rashin lafiyar da wasa kadai tana sanya bisa tana ta sanya mani ya fito masa. Wannan wani nau'i ne na rashin lafiya. Irin mutum da ke da cuta ta infection yana suna fama da irin wannan matsalar. To ta hanyar jima'i, ta hanyar kwanciya, malti ra'ihatuhu ka ra'ihati at-tala'i, shi warinsa ko iskansa kamar iskan dabino ne danye. Idan yana da danyi, at-tala' shine iccen dabinon da ya fara fitowa wanda iska ya bugike shi, yani na ya iska yani na sai iska ya bugo shi ya fado, to shi ne ke cewa at-tala. To warinsa kamar warin dabino idan ya fado daga itaciyarsa yake yi. To amma kuma idan ya bushe, to kuma zaka ji shi kamar warin kwai yake kuma. To shi kuma al'amarin mani, to shi kuma ba arwala mutun zashi ba. To malam zai faɗa mana abin da mutun zashi nan gaba, sai ce wa ma'ul mar'ati ma'ur raqiqun asfarun yajibu minhu at-tuhur. So kuma ruwan mani na mace ashe yana da bambanci da maniyin wa namiji. Maniyin namiji daban, kalarsa daban, maniyin mace kalarsa daban. Na namiji ruwa ne farare kuma masu kabri. To kuma ruwan mani mace ruwa ne masu raqiq, ba sa da kabri, ruwa ne saka-sako haka. Sannan kuma asfar, sun sanya wani launi na yellow a cikin su. To ba ta yajibu minhu at-tuhur, idan hakan ta faru suka fito wa mutum, to wajibi ne ya tsarki. Fa yajibu min hadha tuhur jami'il jasadi. Bala ce idan mani ya fito mutum, to wajibi ne ya tsarkake kansa gaba ɗayan jikinsa. Tsarkin zashi shine tsarkin gaba ɗayan jiki. Kun ga akwai tsarki na gabobi, shine arwalla. To sai kuma ya zo idan mazi ne mani ne fito masa, sai ya je da gaba ta yin wanke dukkanin gabobi ta hanyar yin wanka. Kama yajibu min tuhuril haidi ay al haidati, kamar yadda mace idan jinin al'ada ya zo mata da take yi a wata wata, idan ya doke mata to za ta yi wannan wanka. To haka shi ma mani idan ya zo mutum, to za shi yi wanka. To tambaya, mutum ne bai da iyali ko kuma a'a yana da iyali, sai ya kwanta barci, sai ya mafalki yana saduwa da mace, da ya falka sai ya ga gabansa tufafinsa sun bace da ruwan mani, to ya hukunta sai yake? Hukuncinsa ɗaya da wanda ya kwanciyar aure da mace, shine zai je ya wanke wannan, zai je ya wanka, wankan janaba, wallahu ta'ala alam. To idan cikin watan Ramadan ne da rana tsaka fa kuma wannan ta faru da shi, shin ya taba azumin sa? Malamai suka ce a'a, azumin sa yana nan garau, amma kuma sai yayi wankan janaba. Ko ba ci karatun? Azumin sa yana nan garau. Yin mafalki, mutun ya kwanta barci sai ga ya tashi da ruwa a gaban sa, to zai abin nan ne, zai yi wanka ya ci gaba da azumin sa, ba abin da ya taba azumin sa, sai dai sallar ce ba zai ba a wannan halin. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Haka idan mani ya fito wa ɗa namiji da ɗiya mace, hukuncin sa ba hukuncin bawali ba ne ko kashi ko iska ko kuma mazi ko mai wadi, hukuncin sa daban ne, shine wanka za yayi. Ashe kun ga hanyar tsaftacewa ta musulunci da hanya guda biyu. Akwai ƙaramin al'amari shine wanka ai arwalla ta idan mutun yayi ban haya ko yayi bawali ko kuma yayi abin da ya shafi iska ko kuma mani mazi ya fito masa ko kuma wadi, to zai yi arwalla kawai. Idan yayi bawali yayi kashi yayi iska, to in ya tashi kawai zai wanke wurin ne gaba ɗaya, zai wanke wurin ne. Amma idan mani mazi ya fito masa da wadi, a idan mazi ya fito masa, to zai wanke zakarinsa ne baki ɗaya, al'aurarsa baki ɗaya zai wankar da ita, sannan ya ce ya arwalla. Idan kuma mani ya fito masa, to wanka arwallar ita kaɗai ba za ta wadatar ba, da wanke gaban kaɗai ba zai wadatar ba, dole sai yayi al'amari na game jiki da ruwa gaba ɗaya, shine yayi wanka domin neman yardar Allah subhanahu wataala. Ina fata mu fahimta. Shi wannan wankan shi zai bashi damar yayi Yayi ibada ta sallah, ya ɗauki alqur'ani, ya shiga masallaci da makamantan waɗannan ababen da aka yi bayani. Mafhum? Tayyib. Sai malai ke cewa to ga mu ji ga abin da ke sa mutun ya sake arwalla. Wajibi ne idan wani suka faru zaka yi arwalla. Mun faɗi wa'ansu daga ciki. Ta cewa amma damul istihadati fa yajibu minhu alwudu. Amma kun ga jinin istihada, me istihada jama'a? Shine wani sailanu dam min almar'ati fi ghairi ayyami haidha wa nifasiha. Shine wani jini ya tsinke wa mace a kwanakin da ba na hailata ba. Misali, matarka ce ta san cewa duk 20 da wata to jini yana zo mata, kuma in ya zo kwana 3 yake yi. To kuma kawai rannan bayan ta abin nan ta yi 25, an tafi kawai sati ɗaya, 6 da wata kuma sai ta ga jini, sai jinin ya barke. Kaga wannan ba jinin haila ba ne, jinin miye? Jinin istihada ne, jinin rashin lafiya ake ce masa, shine istihada. To jinin rashin lafiya idan ya zo wa mace, malamai sun tattauna da za ta yi ta magance wannan abu. Baya hana yin sallah ba, baya hana ta sallah, baya hana ta azumi. Ko da tana yin zini, ba zai hana ta yin sallah ba, ba zai hana ta yin azumi ba, sai dai me ya za ta yi? Shi suka ce idan lokacin sallar ya zo, to in tana fama da wannan larurar ta jinin baya dokewa, to sai ta jinkirta sallar azhar, ta bari saura kwatankwacin misalin a ce mintoci kaɗan a yi sallar la'asar, sai ta je ta yi arwalla, ta yi arwalla, ko kuma duk sallah ta mata ta je ta yi wanka ta masu arwalla, ko kuma ta yi arwalla wa sallah guda guda biyu, sai ta haɗe azhar da la'asar a lokaci guda, sai ta bar magariba zuwa lisha'i sai ta haɗa ta. Na'am? Eh. Idan mace jininta lokacin kwanakinta na al'ada suka ida, tara kwana 5 ko 7 ko kuma 3, sai kwanakin suka ce kuma jinin bai doke ba, to dan za ta mai da al'amari ne gaba guda guda uku. A bana farin, shin wannan jinin haila ne? Dan jinin istihada da bambancin jinin haila. Saboda shi jinin istihada irin jini ne kamar ka tsaga hannunka haka jini ya fito, haka yake ja. Sabanin jinin haila ya kona. Mun fahimta? Shi jinin hailan ya kona kuma kabri gare sa. Amma shi jinin istihada baya tsararruka ne, ruwa ne haka yadda ka san an yanka dan akuya yana fitowa. Amma jinin istihada ba haka, jinin haila ba haka ba ne. To sannan kuma warin su ba dai ba ne, kabrin su ba dai ba ne. To ta wannan abun guda ku ake gane bambanci tsakanin jinin istihada da jinin rashin lafiya. To idan kun ba ta sani ba, idan ita ba taba jinin ba, kuma sai gashi jinin ya zo mata, kuma sai ya jima bai doke ba, to ya za ta yi? Sai malami suka ce abin da za ta yi shine ta dubi aqraniha, tsarar tawarinta, ko kuma gidansu duka kowace kwana nawa take yi. A gidansu suna da ɗabi'a ta yin kwana biyar biyar, to kawai ta yi binayi akan kwana 5 take yi. Ko kun fahimta? Sai ta doka, ko kuma a galabiya mutanen wannan saktarkin wannan yayin, saboda kuka fahimci shi fa yanayin jini yana da alaka da yanayin mace, da kuma yanayin abincin da take ci, da kuma yanayin bi'ar inda take rayuwa. Akwai mace da za ganta a shekara 8 ta fara jinin haila, wata kuma sai ta kai shekara 18 bata fara jinin hailar ba. Ku fahimta? Yana da alaka da bi'a, wurin da mutum yake rayuwa, da kuma kalar abincin da mutum yake ci. Eh, yana alaka da kalar abincin da mutum yake ci. To sai a dubi yanayin su garin su kwana nawa ne mata suke yi? Kwana bakwai bakwai ne ko biyar biyar, sai ta bai ta gina bina'i akan kwana biyar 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 kenan. Duk kwana 5 ta sa tana jinin haila, sauran kwana 25 duka damul istihada ne. Kenan za ta bar sallah ne a kwana 5 kadai, wayancan kwanakin wajibi ne ta yi sallah, wajibi ne ta yi azumi. Ban banci karatu? Wallahu ta'ala a'lam. Mala yake cewa to fa yajibu minhu alwudu, shi damul istihada ba wanka ake masa ba, arwalla ake masa. Idan jinin istihada ya zo to yajibu minhu alwudu. Idan ya yanke to kawai arwalla za ta dinga yi. Sai mala yake cewa wa yustahabbu laha wa lisalsalil bawl an yatawadda'a li kulli salatin. An so Mustahabbi ne da wanda yake da salsalil baul, shine yoyon fitsari. Wanda yake da yoyon fitsari da wanda yake fama da matsala ta da damul istihada, an so a kowace sallah su dinga yin arwalla. Kowace sallah su dinga yin arwalla. Amma ni da kai da mu wanda ke da lafiyar shi ba kowace sallah ba zai ma arwalla. Idan kai arwalla ka ta magariba, aka zo sallar isha'i tana nan zaka tashi kai sallah ne. Amma mai yayin fitsari da wanda yake da rashin lafiya ta damul istihada, to shi kuma idan aka zo wannan gabar kowace sallah so ake sake arwalla. Mun baci karatun? Sai malai ce wa yajibu alwudu min zawali al-aql. Haka arwalla tana wajiba saboda gushewar hankali. Idan mutum hankalinsa ya gushe, to wajibi ne koda yana da arwalla ya sake arwalla. Mutum ne yayi arwalla zai je masallaci, kawai nan baki masallacin sai farfadiya ta kama sa sai ya faɗi. Idan ya tashi sai ya sake arwalla. Kun fahimci karatun? Mutum ne yayi arwalla za ya sallah sai ya sha giya. Saboda giya ba ta cikin abin da ke kare arwalla, ba ta kare. Dan mutum yayi arwalla ya sha giya, arwallarsa ta kare ba, sai in ta bugas da shi. Kamar da idan mutum yayi arwalla ya sha taba, arwallar ba ta kare ba. Kun baita? Idan mutum yayi arwalla sai ya sha taba, arwallarsa ba ta kare ba. Haka idan mutum yayi arwalla ya sha giya, to arwallar shan giya baya kare arwalla, baya cikin abin da ke kare arwalla, illa Allah ta zamanto ta bugas da shi, ta sa shi maye. To in yayi maye, arwallar ta kare, saboda bai san abin da ya faru ba cikin maye. Mun fahimta? Wallahu ta'ala alam. Malci to idan gushewar hankali yana jayo arwalla, wajibi ne idan mutum haka sai gushe sai arwalla bai naumi musqalin muthqalin, ta hanyar yin barci mai yauni. Barci mai yauni shine barcin da baka san abin da ke faruwa ba, kana a wuri amma baka san abin da ke faruwa ba. Ka jima kana kwana kun baka san abin da ke faruwa ba, an yi wasu abubuwan har ayi dariya a tashi baka san ko an yi ba. To wannan ya zan barci. Amma kana jin mutane suna fira, kana kamo wasu abin da suke faɗa, wannan ba a kiran shi annawmu thaqil ko al-muthqal, barci wanda ya yaunana, aw ighma, ko kuma suma. Idan mutum ya suma kawai kai arwala sai ka sha jiki ka suma kawai. Aw sukr ko sukrin ko kuma maye, mutum ya sha abin da zai kusa masa da hankali, bule-bule, ko mutum ya sha dan ja, ko kuma wata abin da ake sha ne mai kusa da hankali. Aw takhabbutu jununin, ko kuma shafa ta hauka, gushewar hankali ta hanyar hauka. To idan ɗaya daga cikin wannan abun ya faru da mutum, to sai ya sake arwalla. Mun ɓaci karatun da ka mai ceci da farfadiya zai sake arwalla. Wanda yayi maye, yayi marisa, sai ya sake arwalla. Wanda kuma yayi arwalla sai yana jiran a tada sallah sai shiga masallaci sai kwana ya doke shi. Ko kuma a'a, mutum ne ya zo masallacin juma'a yana jiran liman ya zo a yi khutba yi sallah, sai yake zaune har barci ya tasa. Liman ya shigo bai san ko ya shigo, sai da ji ana cikin huduba can sai ya gano cewa huduba ake yi. To yanzu ya arwallarsa take, sai ya sake arwala saboda bai san abin da ya faru ba a gabansa. Ina fatan mun fahimta. Mutane dama suna sallah ba tsaro juma'a ba su da sallah, saboda kwana yana jayin su ba su gane cewa da an tada ba sai ka zabura shikenan kuma ka shiga sahu. Ba a haka nan. In baka san abin da ya faru ba, ina aka kare kan miya akai bayani, to arwalaka ba ta yi ba, ta tashi daga aiki, saboda baka san abin da ya faru ba. Wallahu ta'ala alam. Mala ce wa yajibu alwudu'u min almulamasati. Kaga duk wayannan abubuwan arwala ake, ba wankan janaba fa. Abinda ake ma wanka kawai jinin haila ne da fitar mani kawai. To tambaya, idan mutum ya kwanta yayi saduwar aure da matarsa sai kuma mani bai zo masa ba. Kun baita? Mutum ne ya saduwar ya kwanta da iyalinsa sai kuma mani bai zo masa ba, bai fitar da mani ba. Kaga yajibu minhu al-ghusl, wajibi ne yayi wanka.
An tambaye manzo Allah sallallahu game da wannan qadiyya, ya ce hakan tana faruwa da ni da wannan Aisha, ibn Aisha, ya ce kuma mu tashi mu wanka baki ɗaya. Ina fatar mun fahimta. Sai maliki cewa wajibul wudu'u min al-mulamasati lil-ladhati wal mubashara. Arwalla tana wajiba idan mutun ya shafi mace da niyyar jin daɗi. Wannan magana wasu malamai sun dai maganganu akan ta. Malaman malikiya dai su sun ƙarfafa zancen cewa idan mutum ya shafi mace da niyyar jin daɗi, da niyyar jin daɗi, ko da baka ji daɗin ba da ka tabe ta, to sai ka sake arwalla. Wasu malamai suna ganin sabanin haka. Mun fahimta? Wasu malamai suna ganin sabanin wannan fahimtar. Almuhimmu dai a mazhabar malikiya idan mutum ya shafi mace lillazzati dan ya ji daɗi, ya ji daɗin bai ji daɗin ba, sai ya saki arwalla. Misali, kai ne kai arwalla, kana zaune cikin gida kana tasbihin ka ko kana kallon TV, kana jiran a kira sallah, da arwalla kana zaune, ka dan fito sai kaga matarka ta dan yi wani ha, sai ka dan tabe ta. To a wajen malikiya baka wucewa masallaci sai ka saki arwalla. Wani suka ce ba a saki arwalla, suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaya idan yayi arwalla zaya masallaci, to baya fita sai ya sumbaci ɗaya daga cikin matansa. Sumbata yake yi mata kisi, mata bizu, sannan ya wuce masallaci. Suka ce a'a, wannan khususiyya ce ta annabi, shi an bashi wannan damar. Suka ce to su sun yarda da wannan annabi ne aka bai wa dama, amma irin dattiza wanda ba su da shawa don sun taɓi mace babu laifi. Amma suka ce matashi samari sai ya sake arwallah. Wallahu ta'ala alam. Ai mun dai gane karatun da ko malace wal mubashara da kuma runguma. Idan mutun ya rungume mace ko mace ta rungume namiji bayan yayi arwalla, to arwallarsa ta tashi daga aiki, sai ya sake arwalla. Bil jasadi, ta hanyar a gama jiki, runguma ta hanyar jiki, lilladda, da mutun yayi ne don jin daɗi. To shin akwai runguma da ake ba ta jin daɗi ba? Ta wannan alamatul istifham sai kowa ya baka sa amsa. Mala ce wal qiblati lil ladha, da kuma sumbata da take an yi ne don jin daɗi. Idan mutum ya samu, ku duba malai nan ya kayyade abin fada da jin daɗi. Lillah kai da niyyar jin daɗi kawai, kai dan ka more. To inda niyyar ka more ne, to arwalaka ta tashi daga aiki. Amma in dan rikici ne kuka yi da ita, ke da kuka dan rikici da ita, misali ka fito zaka je masallaci, tana zaune, sai ka dan juyo kai mata ka sumbace ta, to arwalaka ta bace? Ba ta bace ba. Akwai bambanci wannan sumbatar da waccan sumbatar. Ko banta sai dai abin da yafi ihtiyati, reserve kin abun kakkamayi, saboda gushewa shakku cikin al'amari. Ina ba da mu fahimta. To mala ce wal qiblatu lil ladha, wal qiblati lil ladhati, da kuma sumbata da aka yi da niyyar jin daɗi. Wa min masjid zakar, da mutun ya shafi al'aurarsa, mutun ya shafi gabansa. Idan namiji ya shafi al'aurarsa, zakarinsa, to arwalarsa ta warware bi batinil kaffi. Amma idan ya tabi mariranayensa, arwalar tana nan garuba abin da ya shafe ta. Kuma karatun, idan mutum ya namiji ya tabi gabansa, zakari, tabin zakari da hannu yana sa arwala ta walwale. Amma idan mutum ya taƙaita akan maremarinsa, to arwalar tana nan ba abin da ya tabe ta. Mafhum? Wallahu ta'ala a'lam. Sai malaki cewa waqtulifa fi masil mar'ati farjaha, sai dai malamai sun ƙara wa juna karatu, sun yi saɓani game da wanda matar ta tabi farjinta, ta tabi gabanta, fi ijabil wudu'i bi zalika. Suka ce za ta sake arwalla, suka ce ba za ta sake arwalla ba. Sai dai abin da shi malam ya doka a nan shi da cewa ba za ta sake arwalla ba. Amma shi namiji in ya tabi gabansa zai sake arwalla. Amma ita mace in ta shafi al'aurata, to koda ba komi, ba komi, kawai fata da fata sun gogu, to arwallarta suka ce bata abin nan ba, bata walwale ba, illa ya kasance ta sanya hannunta tsakanin farjinta, To wannan kuma yana cikin abin da ke warware arwalla, wallahu ta'ala a'lam. Mun fahimci karatun jama'a? Wallahi karatu ne mai tsada. Wannan babin babi ne da in baka fahimce shi ba, to sai mutun ya shekara 1000 yana ibada a iska. Saboda san me yake lalata maka arwallar ba, me yake gyara ta. Daga wayannan abubuwan da muka ambata, to su ne abubuwan da in suka faru ɗaya daga cikin mutum wajibi ne yayi wanka, yayi arwalla. Da farin salsalil baul, yoyon fitsari, ba wanka ake ba, a wankan janaba arwalla ake masa. Sannan kuma istihada arwalla ake mata. Sannan idan mutum hankalinsa ya gushe ta hanyar barci ko ta hanyar maye ko ta hanyar suma ko kuma ta hanyar gushewar hankali, to shi ma zai arwalla. Haka idan mutum ya shafi mace da niyyar jin daɗi zai sake arwalla. Idan mutum ya rungumi mace da niyyar jin daɗi zai sake arwalla. Idan mutum ya sumbaci mace dan niyyar jin daɗi zai sake arwalla. Haka idan mutum ya shafi al'aurarsa zai sake arwalla. Sai dai game da sha'anin mace ita tabi a farjinta, malamai sun yi saɓani akai, amma abin da yake mafi rinjaye a wajen malamai shine ba za ta sake arwalla ba matuƙar ba ta sanya hannayenta ba ne ko halitta tsakanin wannan ashafatai hakin na farjinta ba. To daga nan ne kuma zai zamanto arwala ta wajiba a gare ta. Jama'a mun fahimci karatun, Allah ya mana albarka. Malace wa yajibu tuhur mimma zakarna. Kuma yanzu an kare zancen arwala, yanzu an dawo babin wanka kenan. Abin da ke sa mutum yayi wankan janaba. Me yake sa mutum wankan janaba? Sai ba ce wa yajibu tuhur mimma zakarna. Wankan janaba yana wajiba daga abin da muka ambata, min khurujil ma'i dafi'i lil ladhati fi nawmin aw yaqzatin min rajulin aw imra'atin. Idan namiji mani ya fito masa yana cikin halin barci ko kuma yana kwana, yana falke, mace yana falke ko yana kwana, sai mani ya fitar masa, to zai yi wankan janaba. Haka idan mace ta yi mafalki, kusa wata ta zo ta tabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya kake gani, miye hukuncin matar da take ganin irin abun da namiji ke gani, ya kwanta barci sai ta shiga ruwa gaban sa? Annabin Allah ya ce za ta yi wanka irin wankan janaba. Ai mun bai karatun ko? Masha Allah. Sai ma ce to wajibi ne mutum yayi wankan janaba idan ruwa addafiq, ruwa masu kabri suka fito masa ta hanyar jin daɗi, ta hanyar jin daɗi. To in rashin lafiya ne ba, idan rashin lafiya ne ba baya wanka. Fi nawmin aw yaqza min rajulin wa imra'atin, sai ma ce wanqita idan bil haidat, da kuma yankewar jinin al'ada. Me jinin al'ada? Shi ne wani jini da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa mata da yake kwarara daga farjin mace, da yake tabbatar da cewa mahaifarta babu komi a ciki. Shi damul haida, damul haid, hikimar sabukarsa wallahu ta'ala alam, yadullu ala bara'ati rahimil mar'a, yana nuna cewa cikin mace ko kuma mahaifarta babu komi ciki. Shi yasa kallama tajid, kadan kake sa mace take da ciki kuma take jinin al'ada. Ana samun can nadir, abin da batu ne yake batu yake cewa rarama, can ba rasa ba, amma a ɗabi'a ba a samu haka, abu ne wanda nadir ne. Mun fahimta? Sannan kuma ya zo ne duk ƙarshen duk wata yake son mace, kuma kowace da irin adadin da yake zo mata, kowace da irin adadin abin da yake yanayin jikinta da yake mu'amalarta. Da haka idan jinin al'ada ya kace wa mace, to za ta yi wanka, za ta yi wanka. Aw istihada, ko kuma jinin istihada, bayan ta yi wankan to sai ta yi arwalla kenan, wancan wurin za ta yi arwalla. To me yasa malai ya ce mace za ta yi arwalla, za ta yi wanka idan jinin istihada ya zama ta a nan? Abinda malai yake ni a nan shine idan jinin al'adan ya katse mata ba ta yi wanka ba, sai jinin istihada ya zo, to za ta yi wankan ne gaba ɗaya. Kamar da misali mun taɓa da mun taɓa nan karatun a nan, muka ce mace ce Mijinta ya saduwar aure da ita, ba ta yi wankan janaba ba, sai jinin haila ya zo mata, jinin al'ada sai ya zo mata. Ba ta ana biyar ta wankan janaba ba ta yi ba, kuma yanzu ga jinin haida ya zo mata, to ya za ta yi ana? Suka ce to ba za ta yi wankan ba a yan lokacin take cikin wannan halin, sai ta bari sai ta ida jinin, sai ta yi wanka ɗaya da niyya biyu. Kun ga harkar haiza, wallahi dan mai mata ya kiyaye, ka dinga sa mata karatu tana saurara, dan akwai rikici kware da gaske. Wasu mata da dama Allah na bai su salloli sai kiyama su rama su, wallahi alazim. Eh, wasu mata da dama Allah na bai su salloli. Mun fahimta? Daka za ta yi wanka guda ɗaya ne, amma da niyya biyu, niyyar mi? Niyyar wankan janaba da kuma niyyar yankewa jinin haila. Awin nifas, ko kuma jinin biki. Jinin biki shine jinin da yake zuwa mace bayan ta haihu, bayan mace ta haihu. To tambaya, matar da aka yi wa sai zarin fa? Na'am, matar da aka yi wa sai zarin, aka fashe ta, aka fido jariri, idan jini ya zo mata to damul istihada ne, damul nifas ne. Idan kuma jinin bai zo masa ba, to wajibi ne ta sallah, ba zan ta ba za ta yi sallah ba, dole ta yi sallah. So ai abu ne saka ce an doke sallar saboda jinin ne, to kuma jinin bai zo mata ba. Ina fatar mun fahimta. To kuma zaka sa misalin mace, misali mala, mace ce take naƙuda, mace ce take naƙuda, sai aka kai ta likita tun azhar misali, tun 12 na rana, ita ce bata haihu ba sai ƙarfe 9 na dare ta haihu. Ba ta yi sallar azhar ba, ba ta yi la'asar ba, ba ta yi magariba ba, kuma ga lisha kenan ko? To yanzu bayan haihuwarta ya hukuncin wa'ancan salloli? Ta yi 40, ta yi wanka, jinin ya doki, ta yi wanka, yanzu za ta ya za ta yi? Wa'ancan sallolin guda huɗu sai ta rama su wallahi. E duka kaf sai ta rama su. Kun bata kun gane karatun wai? Duka wa'ancan sallolin na wata ɗaya ko na wata biyu na baya da ta yi kakin haihuwarta, Allah yana biyarta wa'annan sallolin sai ta rama su. Saboda lokacin wannan sallolin ita lafiya ba wani jini da ya shigo mata, ba wani jini da ya sauka a gare ta. Daga za ta rama wa'annan sallolin ne. Kun bace karatun? To Allah ya datar da mu. Shi yasa in mutum mata na buƙatar a karantar da su. Ai mun risalatu fi dima'i tabi'iyya ko mun yi bayanin hukunce hukuncen duk abun da ya shafi duk mai mata ya nemi mata wannan kasa da ya ta saurara duka hukunce hukuncen jini malam ya fitar a can, kuma ai karatun tintini shekara 2 suka wuce muka yi wannan littafin. Malam yake cewa a awin nifas ko kuma jinin biki, aw bi maghibil hashafati fil farj wa in lam yunzil, ko kuma koyuwar kan al'auran namiji a cikin farjin mace. Idan kaciyar ɗa namiji ta shiga cikin farjin mace, to koda ko bai inzali, bai karuwa ba, bai kawo ba, to wajibi ne yayi wanka, wajibi ne ta yi wanka ita ba. Ina fatan mun fahimta. Kun ga amsa tambayar muke tara su ko? Idan mutum ya sanya kaciyarsa ta buya a cikin farjin mace, to koda bai kawo ba, ruwan mani ba su sauka masa ba, to wajibi ne yayi wanka, ita ma wajibi ne ta yi wanka. Sai mal ce wa maghibul hashfati fil farji yujibul ghusl. Koyuwar kan kaciyar ɗa namiji a cikin farjin mace yana jayo, yana wajibtar da yin wanka, wa yujibul hadd, ko yana jayo haddi. Me yake nihi a nan?
Ma'ana idan mutum ya sanya kaciyarsa a cikin farjin matar da ba matarsa ba, to wajibi ne a tsayar masa da haddi. Wannan abun yana jiyayo masa yin haddi. Miye haddin? In baya da aure ko bai taba yin aure ba, bulala 100. Fajliduhum mi'ata jalda, bulala 100. Kuma ya ake yin bulala, jama'a? Yadda ake yin bulala in mutum yayi zina ga shaidu guda huɗu sun tabbata, shine za a yi gangami a tara al'umma, irin place public, wuri da ke wuri na al'umma, ko gaban gidan sarki ko gaban gidan gwamna ko a justice, a taru a yi gangami, a tara al'umma, a nemo bulala, abin da ake cewa bulala, kuma a zane shi bulala 100. In yana da aure kuma ko ya taɓa yin auren, in ya taɓa yin aure kuma, abin da za a yi masa shine kawai za a jefe sani sai ya mutu. Kuma za a yi masa wanka, a yi masa sallah. Ya halitta a yi masa wanka, a yi masa sallah. Mun bai ci karatun ko? Ba ce wa yujibul hadd wa yujibus sadaq, kuma yana sanya mace ta sadaki gaba ɗaya. Idan mutum ya aure mace, ka kai dotekin mace, aka daura auren ku da ita, sai baka kwanta da ita ba, sai kuma ka rabu da ita, to ba sadakin ba za a baka, za a baka rabin sadaki ne. Kowa ya ci da kyau. Duk wanda ya kai sadaki, ka kai turasan mil ko sisan mil ko san mil a gidan su yariya, sai kuma kace ka fasa, to ta ci rabin sadaki. Kawai an daura auren, ta ci rabin sadaki. Eh, idan ta ce ta fasa, za ta yi maka sadakin ne gaba ɗaya. Amma in kai ne kace ka fasa, dole za a baka, za a raba biyu a bata rabi. To me hikimar a bata biyu, a raba biyu a bata rabi? Malai akwai bana ta mata lokaci. To ko dai waye da kuka yi dai, waye da kuka yi da ita dai, da kallon da ka tayi na botar ta, ya kamata dai a ce ka biya ta dai ko? Wallahu almusta'an. To amma idan mutun ya kwanta da ita, ko da kwana ɗaya yayi da ita, so ɗaya sadu da ita, to sadakin ya zan nata gaba ɗaya. Sadakin ya zama nata baki. Shi yasa malai ce wa yujibu sadaqa, yana sanya mace ta ci sadaki gaba ɗaya. Wa yuhassinu zawjayn, sana yana katange ma'aurata, garkuwa ce wa ma'aurata ta ban abuka cikin musiba ta zina daga yin zina. Wa yuhillu al-mutallaqata thalathan lilladhi talaqaha. Idan mutun ya aure mace, ai idan mutun ya rabu da mace saki uku, mutun ne ya saki matarsa saki uku, la qaddar Allah. Anan nake so in ji hankali ɗan uwana, musamman samari ko, wallahi mu raba kanmu da kalmar saki uku din, da kuma allaka saki da in cewa yanki kai kaza na sake ki. Yanzu misali, akwai wanda zai ce wa matarsa, in kika kuskura kika je forikin nan da ake yi, na sake ki saki uku. To malam, su fa mata daga gansu da wani lokaci wa rezokin su kuncewa yake wallahi. Sai daga baya a dawo ana nadama, wallahi alazim rezo kuncewa yake. Saboda daman na qisatul aqli ne wa dini, haka manzo Allah ya ce, su yi haƙuri iyayenmu ne, amma hankalin bai cika ba. Ai ita mace ka nuna ka cewa ba ka san abu, to a lokacin take matsa maka yin wannan abu. To malam, idan ta je, koda baka sani ba, in ta je, to wallahi ta saki kuma saki uku, ta saki kuma saki uku. To misali, ku ji da kyau, ku ji wannan faɗa, mutum ne ya allaka sakin matarsa da wani abu, cewa misali, idan kika je kasuwa na saki ki saki uku, sai kuma ta je kasuwar ta saku saki uku, kuma shi bai sani ba, amma shi ta san ta je kasuwar. Daga lokacin ta je ita sunanta sakakka, ba mata shi bace, kuma saki uku babu komai tsakanin su, sai ta yi wani aure. To sai kuma ta dawo gida, kuma sai ya zo ya sai ta, sai ya kwanta da ita. To mi suka yi? Zina. Eh.
Shi bai san shi bai san da shi sharadi.
To ina shi na sa wannan sharadi?
Zina suka yi. Eh, shi ai za ta yi mai bayani ai, sai a ji a ce istighfari. Mafhum? To idan mutum ya saki mata saki uku, to ba ta halitta ta dawo gidansa sai in ta yi wani aure da kuma auren akwanta da shi, akwanta da ita. Shi yasa a nan ba na ce kada a auri zaware ba, amma in za ka auri zawara to ka tsaya ka natsu kuma ka ba Allah zaɓi, musamman irin mai saki uku nan, musamman irin masu saki uku nan, wallahi akwai matsala. Idan mace miji ta saki saki uku, ba ta halitta sai wani ya kwanta da ita ko? Kaga to me yasa, miye hikimar yin haka jama'a? Mutum ne saki matarsa, kai ka wanke ta tana amarya, tana tun tana budurwa, shekara 15 kuna tare, an kai har shekara 30, to shekara 15 zaune kenan ko? Sai kuma ka sake ta saki uku, sai ka ce yanzu kuma ba ta halitta gare ka sai in wani ya aure ta kuma ya mata irin abun da kake mata, kuma in ya sake ta sannan kai ka zo ka aura. Ba sai kuna hararo abin da ke hararuwa ba. Daga cikin hikimar, wallahu ta'ala alam, da namiji akwai shi kishi gare shi. Kun baita da namiji akwai kishi gare sa, saboda Allah ya takaita, wallahu alam, saboda Allah ya yi maganin ka ƙarshen saki uku ukun nan. To sai aka sanya wannan dokar. In ka tana cewa fa in ka sake ta sakin nan uku fa, to fa sai wani ya kwanta da ita nan fa, to kuma wata magana ce, akwai zafi abin ko? To kuma kowa sai riƙe ma shi. Sallah ke cewa at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Fa imsaku kin nan kawai ba ta riƙe ba, kawai a ta haƙuri, a ta kawai da kai, Allah ya taimake mu. Amma in kace duk abin da mace ta yi zaka biye mata ko, wallahi alazim ba wanda zaka iya zama da ita a duniyar nan, musamman irin wannan yaran yanzu ɗan demil abu su ko ba ka ba ne, wannan yaran ɗan demil, ɗan 2000 ka. Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa mana asiri. Bai cewa wa yuhillu almutallaqata thalathan lillati talaqaha, yana halitta wa mutum matarsa, yana halitta wa mijin da suke mata saki uku. Miye boyewar kan yankan namiji a cikin farjin mace yana sanya namiji mace ta dawo kuma ta fari. To tambaya, mutum ne ya saki mata saki uku, sai kuma ta ce fi ta yi zina, ai wani ya kwanta da ita ko? To yanzu za ta iya komowa gidan mijinta? Ko ba ta tambayar? Ai cewa aka dole sai wani ya kwanta da ita. Ai hatta tankiha zawjan ghayrahu, ai ana ne sai wani ya kwanta da ita ne. To wani ya kwanta da ita, ta halitta gaskiya ba ta halitta ba? Ba ta halitta ba. Me yasa? Saboda kwanciyar da aka yi ba ta hanyar da ta dace ba ne. Babu sadaki, babu shaidu, babu alwali, babu sira, babu al-ijab wal qabul. Sai mala ce wa yufsidul hajj, yana bata aikin hajji. Me yake bata aikin hajji? Kwanciyar aure. Idan mutum ya je aikin hajji sai ya kwanta da matarsa, to aikin hajji shi ya lalace. Yana cikin ihrami, aikin hajji ya lalace. Yana cikin mufsidatul hajji, abinda ke lalata aikin hajji. Mutum bai halitta sai in ya sabki ihrami, sai ya aiki aikin hajji gaba ɗaya. Mun fahimta? Idan mutum ya je Madina ya ɗauki niyyar aikin hajji, da ya zo yayi umara, yana jiran lokacin aikin hajji, to kuma ya ce tare da hajjiya kuma suna hotel guda, to haramun ne kwanta da sai fa ya kare aikin hajji. Ko da ya sauke, ko da ya fidda wannan kyallen na umaran, to dole sai ya jira sai ya yi da aikin haji. Idan ya kuskure kwanta da ita, To sai shirya sabon guzuri na komawa aikin hajji. Ya zo ya yi haji jiya ya dawo. Eh, amma ba aikin hajji ba. Wa yufsidu as-sawma, kuma yana bata azumi. Idan mutun ya kwanta da mace, idan mutun ya kwanta da mace da ranar kirikiri a watan Ramadan, to azumin sa ya lalace. Kuma har da kafara ma zashi. Eh, har da kafara. Me kafara? Na'am, me kafara wanda ya kwanta da matarsa? Eh, ya azumin kwana 60 ko kuma yemi ko ya ci da miskinne. Kaga akwai jidali ko? Ala azumi 60 ba akwai jidali. Azumi 60 akwai jidali. To Allah ya rufa mana asiri. To kuma na yi kamata mu kwana ko Abdurrahman? Ko sauran lokaci? Mun yi minti 45. Eh? 50? 51? Mu kwana ana saboda sabon karatu ne, sai mu hada shi da wancan karatun. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Abinda muka faɗa da mutu gaskiya Allah ya ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah subhanahu wataala ya yafi muna. Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanyar, ya samu wani lafiya. Ban subhanahu wataala ya ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muna jajirtawa dukkanin al'umma da wannan ibtila'i na ruwan sama ya sama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya maida musu da mafi alkhairi a rayuwa, kuma Allah ya hankurar da mu da su baki ɗaya. Ban subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Muna kuma kira zuwa ga masu hannu da shuni, masu kuɗi, masu wadata da gwargwadon hali, wanda Allah ya sa zaka iya bashi gudunmuwa da abin da ka fi ƙarfi ka taimaka masa. Sadaka muna kira da gwamnati ta karan kanta, wanda karatun zai zo cikin tafsiri in Allah da wannan satin. Akwai buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga wannan gwamnati da in Allah ya yarda daga cikin saƙon da za mu aika musu shine cewa akwai buƙatar a zauna a dinga tunani da manazarta. In nace manazarta, jama'a mu yi haƙuri, ba masu karatun da ba, yara 'yan zamani da su ɗan bana bakwai da suka waye ta a duniyance, da kuma a daina barin malamai a cikin shawara rabbaniyun, a dinga zauna a tattauna akan wasu ababen da zai fitar da ƙasa lafiya, ya sa kuma a rayu cikin mutunci da aminci. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.